Musulunci ba. Annabi kuma ya siffanta su da cewa ainihin jahile ne, wato jahiliya. Kamar yadda za mu zo mu ji da cikakken hadisin sahabi Abu Zarrin al-Ghifari, rashin jituwa ta haɗa su da ainihin Abbas da ainihin wato Bilal, sai gaya mai bakan magana. Da ya gaya mishi bakan magana, daga cikin bakar magana sai ya ce mishi, "Kai dai dan bakan mace ne, tashi ka ba mu wuri, uwarka baka ce." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "A ayyartahu bi ummihi? Ka aibanta shi da uwar shi? Innaka mru'un fika jahiliya, lallai dai kai akwai maguzanci cikinka, akwai jahiliya tare da kai." Yanzu wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, yana nufin ya kafirta sahabi Abu Zarri? A'a, ma'ana ya yi wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un maguzawa. To bayan wannan jama'a, sai mu ce waɗannan bayanan namu sun fassara ashe jahiliya ba iri ɗaya ba ce kenan ko? To kaga ashe muna buƙatar mu san jahiliya nau'i nau'in ta dan ka ƙaurace mata gaba ɗaya. Nau'in farko daga cikin nau'ukan jahiliya na komawa ne zuwa ga yadda za a karkasa jahiliya dangane da halin zamani ko kuma halin shi wanda ya samu kanshi a cikin wannan zamanin. Nau'in farko na jahiliya ana kiranta jahiliyatun mutlaqa, jahiliya sake babu kaidi. Wannan ita ce aljahiliyatul amma, wato wannan lokaci shine lokacin da yake kafin aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka so zaka kira wannan jahiliyar jahiliyatul ula. Ita ce Allah Maɗaukakin sarki yake cewa matan musulmi, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula", kar ku fita irin fitar jahiliyar farko. Wace ce jahiliyar farko? Fita da gyale. Jama'a, fita da gyale jahiliya ce, kuma jahiliyar ta farko baka. Fita da hijabi rabi rabi ƙasa zani, jahiliya ce ta farko baka. Fita da hijabi da kallabi da komi da komi, amma a damɓara ado a fuska, jahiliya ce. Fita da hijabi da niƙabi da komi, amma a sa warawarai, ana tafiya warawarai da mundaye a ƙafa suna ƙara, maza na ji, wannan jahiliya ce. Fita da hijabi da niƙabi, a kawo turare a fesa, a gwangwaza turare, wannan jahiliya ce, jahiliya baka. Sai Allah ya ce wa mata, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula", kar ku fita fitar jahiliyar farko. Mace ta fita ba da izinin mijinta ba, wannan fita ce fitar jahiliyar farko. Jama'a, ku je ku karanta tafsirin al-Imamu Muhammad ibn Jarir na Tabari, Sheikhul Mufassirin. Za ku sha tafsirin wannan aya dangane da cewa jahiliyar farko, me ake nufi da cewa kada matan musulmi su yi fita irin fitar jahiliyar farko. Wannan ayar da za a yi zaman tafsirin ta jama'a, to tafsirin azumi guda ne. "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula", wannan ayar tafsirin azumi guda ne. Ba don komi ba, domin a ciki ana buƙatar a gane me ake nufi da jahiliyar farko, me ake nufi da fita irin ta jahiliyar farko, yaya za a alakanta da fitar mata a yau. Jama'a, mace ta sanya hijabi mai shara-shara ko mai ado fitar jahiliyar farko ce. Matan musulmi, ku ji tsoron Allah game da wannan hijabi na karuwa wanda kuka kirkiro da shi, na yadi mai rawa mai lagwai-lagwai. Wannan hijabi hijabin karuwai ne, hijabin arna ne, hijabin jahiliyatul ula ne. Dukkan hijabin da yake da ado a jikin shi ko kuma shi kanshi ado ne, to jahiliya ce. Dukkan hijabin da zai kwanta a kafaɗar mace ya bayyana nonanta da tashin kafaɗarta, wannan hijabin jahiliya ne. Idan kina da shi, maganin shi ki ƙona kafiri. Haramun ne ki sai da shi, ki ƙona kafiri ko ki mai da shi siket ya koma can ƙasa. Ina fata an gane. Don haka mata ku gane, wannan hijabi hijabin karuwai ne, hijabin jahiliya ce ta farko.
Lallai ne hijabi kada ya zama mai ado, kada kuma ya zama akwai ado a jikin shi. Kuma hijabi ba style ba ne, domin mata suna neman su mai da hijabi ya zama wani abu ne style. Sai a samu wanda yake zai zama yana da style a jikin shi wanda za a sa, kuma wai a koma ana wata irin tafiya, wai akwai tafiyar sisters. Wallahi ƙarya ne, jahiliya ce. Sisters ba wata tafiya ta sisters. Wai akwai wata tafiya ta sisters, za a rinka ana yin wani duwawu yana yin rawa smartly. Wallahi jahiliya farko ce. Mata ku tuba. Sister, in ba haka ba sistan kinki zai kare a sa'ira. Jahiliyar farko ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sunna shi ya umarci mata da suturce jiki da kuma tafiya a gefen hanya. A sayyida Aisha ta ce, Allah yarda da matan sahabbai, ta ce Allah ya ji kan matan sahabbai. Da Allah ya saukar da wannan aya, suka rasa me za su yi hijabi da shi, zanin gado suka rinka ɗibowa suna yarbawa. Ba ado ba ne, ba ado ake ba. To me muke nufi da jahiliyar farko? Ita ce jahiliyar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo ba. Jama'a, kun ji nau'i na farko na jahiliya. Allah ya raba mu da ita, kada Allah ya nuna mana. To irin wannan jahiliyar, jama'a, irin wannan jahiliyar wata nau'i ce daban wadda ba za ta sake dawowa ba har duniya ta tashi, domin ma'anarta ita ce jahiliyar da a lokacin ba annabawa, ba karatun annabawa, ba shiriya, ba shiriya annabawa. Kowa ka gani ba ma guje ne, zunzurutun ba ma guje, ko ta yaya aka yi arne ne, sai dai wani ya fi wani sassaucin ra'ayi. To irin wannan ba za ta taɓa dawowa ba, a ce an rasa musulmi ƙwaya ɗaya wanda ke kan shiryar annabawa. To wannan ba za a rasa ba, ai ba za a taɓa samu ba, saboda hadisi sahihi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, manzon tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "La tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatan bi amrillah, la yadurruhum man khadhalahum aw khalafahum hatta ya'ti Allah, hatta ya'ti Allah, hatta ya'ti amrullah wa hum zahiruna 'ala an-nas." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu daga cikin al'ummata ba za su gushe ba, za su yi tsayin daka akan dokar Allah, akan umarnin Allah. Wanda duk zai wulaƙanta su ba za su damu da shi ba, wanda zai saba musu ba za su damu da shi ba. Za su kafe akan wannan addini na Allah har sai Allah ya zo da al'amarin shi, ma'ana ko dai su yi nasara ko kiyama ta tashi. Amma lallai sai an samu waɗanda za su cije akan wannan addini na musulunci ba sassauci, jama'a. Yasa jama'a, kar ku zama masu sassaucin ra'ayi. Duk wanda ya sassaucin ra'ayi a musulunci ya hallaka. Kam ake so sallar la'asar raka'a huɗu, duk wanda ya ce raka'a uku ce, a kashe ka akan haka, ka zan mai tsaurin ra'ayi a kanta. Allah ɗaya ne, duk wanda ya ce Allah biyu ne munafiki ne, kafiri ne. Ka zan mai tsaurin ra'ayi akan haka. Da haka me ake nufi da tsaurin ra'ayi kenan? Kafewa akan addini shine addinin a tabbatar ga yadda yake, to a kafe akan shi. Wannan ita ce wasiyar shehun malami al'allamatu salafi Nasiruddini wa sunna Muhammad Nasiruddin al-Albani. Ya ce at-tasfiya thumma tarbiyya alal musaffa. A tsaya a tace addini ya zama gar, to sannan sai a gina mutane akan shi. Ba wai a ta gina mutane akan addini tarka-tarka ba. Da dukkan mu muna ƙananan ustazai, za ga mu muna yau da zandame mai sanda. Malaman Ahlus sunna ne suka yi ta ce mana hamlul asa sunnatul anbiya'i alamatul mu'mini. Malaman Ahlus sunna suka yi ta gaya mana, mu ko muna son sunna, mu ko mun ɗauka su malamai ne, ashe tatsuniya ce suka gaya mana. Muka yi ta yawo da sanduna kamar Fulani. Ina fatan jama'a sun gane. Ashe bid'a ce, ba ta da asali, ba su tace addinin ba, haka suka yi ta ba mu gurɓatacce. Wannan barna ce, dole a tsaya a tace addinin, sannan sai a yi tarbiyyar mutane. Da muna yara ya ake karantar da mu karatun allo, gairil magarubi alaihim wala ralina, duk haka muka iya muka haddace. Ba a tace karatun ba, sai aka ba mu da Hausa ake yi, sai aka ba mu haka. Ina fata an gane. Da limaman mu tsatsagen kuciya suke yi, sai suka koya mana haka, mu sai muka taya muna tsatsagen kuciya. To yanzu theory shine a tasfiya, A tace addinin tukuna ya zama garandan gangariya fes, sannan sai a tarbiyanci mutane a kai. Matasa, wannan aikin ba zai yiwu ba sai kun tashi kun yi karatu, karatu na hakika, sai kun zama ba ku da ƙiuya, sai kun zama ba wai manufarku ku yi ta rige-rigen wannan ya siyo jeep, wannan zai siyo limousine, wannan ya yi gida mai sujuda, wannan ya yi gida mai kamar jirgin sama. Ba za ku yi karatu ba, kun lalace. Sai kun yi wa duniya saki uku, sakin da ba.